Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmu da sauran mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon da sauran mu, a yau muna 12 ga watan Jumada Sani, hijira tana da shekara 1445, inda ya daidai da miladiya ta kwana watan 12 ya kwana 25, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon da sauran mu, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Shirin namu na wannan mako insha Allah shiri ne wanda ya shafi lafiya jari. Shirin namu na lafiya jari shiri ne wanda muke tattauna da babban malamin na namu, Malam Muhammad Pharmacy Islamic Center, wanda yake sayar da magani na addinin Musulunci, musamman curuta kala-kala da ke damu 'yan uwanmu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman abin da ya shafi basir, ciwon bai, hawan jini, diabetes da dai sauran curuta kala-kala irin su ciwon sanyi, jan sanyi da horin sanyi, duka dai curuta kala-kala wanda kuka sani. Insha Allah Malam Muhammad Pharmacy Islamic Center yana sayar da wannan magani insha Allah. Kuma ba a bar ku a baya ba, matasanmu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman matasanmu masu yawan tambayoyi suna turo mana saƙonni, muna ganin saƙonnin ku irin dangance da abin da ya shafi sigari. Matasanmu masu son su bar sigari misali suna yawan tambayoyi ko akwai maganin barin sigari. To a wannan huri ma ba a bar ku a baya ba insha Allah. Kuma har yanzu ƙara ja hankali da zani ga matasanmu wanda ke turo mana saƙonni wanda suke cewa suna buƙatar maganin barin sigari. A rayuwa ta duniya ɗan adam duk abin da ka san ka sa kanka a cikinsa baya da za ka yi ka ce wai kai ba za ka iya barin wannan abu ba. Saboda shi komai yana tare da niyya. Duk abin da ka ɗau niyya cikin rayuwarka kana roƙon Allah subhanahu wataala shi kama sauƙi wannan al'amari, kuma wannan al'amari za ka iya ka bar shi lokaci guda insha Allah. To duk da dai hakan kada ku yi ƙasa a gwiwa, domin ko shi wannan magani na barin sigari Malam Muhammad insha Allah Pharmacy Islamic Center ya zo muku da wannan magani na barin sigari. Kenan matasan mu insha Allah sai ku biyo mu a cikin bidiyon namu domin ku ji inda za mu tattauna da Malam Muhammad Pharmacy Islamic Center.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na lafiya jari insha Allah. A cikin wannan shirin namu na wannan mako na lafiya jari za mu tattauna ya dangance da abubuwan da matasan mu suke fama da su, ko in ce al'ummar mu suke fama da su. Musamman ma yanzu an shigo wani yanayi wanda mafi akasari akwai wata babbar larura ko in ce babbar rashin lafiya wadda ke fama da matasa al'ummar mu a cikin wannan ƙasa, ko kuma in ce gabaki ɗaya, musamman abin da ya shafi matsala ta abin da ya shafi Malam Ahmad da farko sai kai sallama da masu kallon mu kafin mu shiga cikin shirin gadan gadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Malam Muhammad, insha Allah yau maudu'in namu na wannan mako za mu tattauna da abin da ya shafi matasan mu suna yawan tambayoyi da abin da ya shafi matsala ta suna son su bar taba, ko mai yiwa Malam Muhammad mu wannan karo shina da magani wannan na barin taba, misali sigari.
Akwai shi na barin sigari.
Na'am.
Amma me ba shan maganin ne matsala ba.
Na'am.
Niyya.
Na'am.
Komi za ka yi ka kulla niyya.
Na'am.
Ka sha shi da niyyar zan bari.
Na'am.
Eh, sai Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Kaga abu ya zo ma.
Saboda su tare da matasan mu suke cewa wai ita taba ta zama wata larura a jikin su, ko da mutum ya hankara yana son ya bari za ta buwaye shi. To kuma sai na ga shi abin da duk aka ce dan adam kai kasa kanka. Me a ce maka wai ba za ya baurawa gare ka ba, wannan ai ba abu na wanda ka yi Sai dai shi in baka sa niyya, tunda komai shi na tare da niyya.
kawai ba abu na mai ba. Komai yana tare da niyya.
Na'am.
Yanzu ka diba ka gani abana duka na shirye shi da.
Na'am.
Yanzu idan ka zo likita an ka ce ka bar cin nama Za ka bar shi kai Amma ita taba idan aka ce ka bar taba.
Ka bar cin nama. Za ka bar shi kai tsaye. Na'am.
Wani ma daga nan ma sai ya ce to za mu jarraba mu.
To kaga tun na farko ma mutum baka ɗauki niyya ba cikin ranka.
Baka ɗauki niyya ba.
Tun da kai ka ce za ku jarraba.
Eh, za mu jarraba.
Na'am.
Ko mina na yana son niyya, ka sa niyyar za ka bari.
Ka sa niyyar za ka bar shi, masha
Ko mina na ka sa niyyar za ka yi abin za ka yi shi da niyya sai ga Allah ya taimake ka.
Tun da wallahi ni kan kaina ma ga dai wanda suka sani mafi akasari in suka diba in dai ka san mashanta ba da ka diba suka ta ka san dole an kai na taɓa shanta. To amma wani lokaci Malam Muhammad ya zo wani karni wanda ni kan kaina da tattashin Allah ka lokaci na in barta lokaci guda sai na ga abu ga kai dai ina nasa kai na ci.
Kai na kasa Kuma kada kasa niyyar ka bari ba ka ɗauki lokaci.
Na farko. Na ɗauki niyya kuma kai tsaye kuma sai Allah ya taimaka min cikin iko Ubangiji.
Allah ya taimaka ma. To shine.
To shine.
Ma ka sha maganin idan baka ɗauki niyyar za ka bari ba.
Na'am.
Ba zai ma amfani ba.
Ba zai maka amfani ba.
Baka sha magani ba ka sani za ka bari, Allah zai kama sauƙi.
Na'am. To masha Allah. To Malam Muhammad, sai mu dawo kuma dangance da larura abin da ta shafi ta estoma. Da yanzu mafi akasari yanzu wani rashin lafiya na wanda aka samu an kafi samun shi a matasan masu ƙarancin shekaru. Za ka zo ka tara abin da ya shafi matasa da 'yan mata duk gabaki ɗaya yanzu mafi yawa sai ga matasan mu suna fama da wannan ciwo, kuma mafi akasari ko mutanen mu a can ƙasar mu ta Nijar suna cewa a cikin wannan ƙasashe na Libya an fi samun wannan magani na estoma.
Estoma, estoma. To,
Na'am, ko wannan mako kun zo mana da wannan magani insha Allah na estoma.
ne insha Allah an zo da shi.
Kuma shi menene ummul aba'isa abin da ke jawo estoma har a samu wannan larura?
To, estoma abin da ke ka estoma zama da yiwuwa.
Na'am, zama da yiwuwa.
Zama da yiwuwa.
Ita ce 'yan mutanen mu 'yan Najeriya ke ce ma ulcer.
Walsa yauwa.
Na'am.
Zama da yiwuwa ka tashi tun da safe.
Na'am.
Baka ci komai ba ka zo ka sai gahuwa ka sha.
Ka sai gahuwa kawai ga matasan mu yanzu da ake cikin wannan ƙasa.
Ka kunna taba ka sha.
Na'am.
Ka zo ka sha ruwa masu sanyi dai har yau.
Masu sanyi ga baki ɗaya.
Idan ka gani tumbin ma yana sa ɗan sakakata mai larura ta yi yawa.
A sassakata mai duka duk mafi yawa abubuwan da ka zuba mai tun da safe waɗanga.
Ko mina na ka zuba mashi wanga ya zo, wanga ya zo baka ci komi ba.
To. To.
Shi kai ne wannan matsala ce mai zaman kanta.
Mai zaman kanta.
Zama da yiwuwa, zama da yiwuwa shine dai abin da ya cika shi.
Mafi akasari.
Dan saboda yanzu idan ka lissafa cikin mata, za ka lissafa mace wajen guda 10 dai.
Na'am. Na'am.
Ka iya ka samu guda wadda ba ta da estoma.
Ba ta estoma amma taran can duk mafi akasari.
Duk mace da mahi yawan mata yanzu a halin da ake wadda duk an ka ci ma mace ga ta taɓa haihuwa.
Na'am.
Da kyar ka same ta ba ta da estoma.
Ba ta da estoma.
Saboda meye? Rashin ci abinci, zama da yiwuwa.
Rashin cin abinci.
To ka san mata duk inda mace ta kai wurin ɗauka juna biyu, ci abinci ba duk lokaci ne aka samu a ci abinci ba.
Na'am. A ci abincin nan.
Don ko an ci shi akwai waɗanda idan sun ci shi ma za su amake shi.
Na'am.
Zama da yiwuwa to shine ke kawo shi.
Shi ne ke kawo abu.
Shine ba a son mutum kana yawan zama da yiwuwa.
To su ta fannin mata masu juna biyu wanda suke fama da mafi akasari ciwon na estoma, akwai wasu shawarwari da za a ba su ko kuma irin kalar abincin da ya dace a ce shi don ya tsaya cikin cikinsu a lokacin da suke da juna biyu?
Akwai kama idan nan na dai, saboda nan ga ba ɗaya na ba gida, ba ɗaya da gida na ba.
Na'am. Na'am. Ba ɗaya da gida ba ne ba, na'am. Na'am.
Idan gida na me ake cewa kumandi, kamar kunu hakan ga kunu wannan wanda suka yi mai zafi.
Na'am, eh. Kunu wannan mai zafi. Eh, na masu biƙi.
Ana iya a ci gaba da ɗan sha ne kaɗan kaɗan da yake a sha har shi kai wurin da idan ki sha zai zamna. Da akwai lokacin da idan ma an sha zai dawo.
Zai zamna a cikin. Za a jin ƙarhi, na'am.
Idan kuma nan na maza na za a ba shawara.
Su na za a ba shawara mazajen su da ke huta ko da wani lokaci, na'am.
Maza na nan za a ba shawara. Eh, idan mace na da juna biyu kar ka ba ta masharub.
Awo, kawo abin da ya shahi lemon kwalba misali, na'am.
Duk masharubkin da ta shahi mai gas ta akwai asir ya kamata ka so mata, amma in dai masharub ta kar ka ba ta. Asir ma ba duk asir na kamata ka ba ta ba.
Shi ma sai an tantance saboda na'am.
Eh, shi ma sai an tantance asir wanda ya kamata ka ba ta.
Na'am.
Dan saboda maganin ma akwai maganin da idan mace na da juna biyu ba duk magani na kamata ta yi amfani da shi ba.
Bai dace ma ta sha shi ba, ta yi amfani da shi, na'am. Na'am.
To kuma ka gani matsala ta ko da yaushe wadda bata kamata ba a barta kuma an ce ba duk magani za a sha ba kenan ka gani akwai matsala. Abin tun yana sabo na ake so a ɗan tare shi ba sai ya kai wurin da zai jawo matsala ba.
Ake tare a te ba sai ya tsufa ba, na'am. Wani mataki ba can da, na'am.
Eh, to kuma a bana shi estoma wanda akwai matakin da zai kai.
To Malam Muhammad, na'am.
Zai kai abin sai a ce ma wani aljani gare, wani mina na gare. Dan zai yana sa bugawa ma yake yadda ka san me ake ce ma ciwon nan farfaɗiya.
Mai hauka misali. Eh, kawo farfaɗiya mutum shi faɗi.
Eh, kuma zai sa mutum yanzu akwai wani rashin lafiya idan ya game da estoma.
Na'am.
Za ka ji mutum zai ce ma sida na magare.
Subhanallah, na'am. Anan dai
Za da akwai mutane da dama waɗanda yana musu wannan matsala sai ka ji mutum ya kira ya ci abinci ya amaye.
na'am.
Bai ma iya ci abinci sai dai zo ya samu ɗan nama ya shi ɗan tamna a huce wurin.
Na'am.
Amma abinci ma ba za ka iya ka ci abinci ba.
Ba zai ci ba gare shi ba.
Eh, insha Allah.
Na'am. Kenan wannan duk larura ta estoma ita ke kawo wannan abubuwa.
Don larura ta ta estoma.
Na'am. To Malam Muhammad, ko kun biyo da maganin shi a wannan mako shi ma saboda a gwada masu kallon mu?
Eh, an zo da magani. An zo da magani ne da mutane da dama dai waɗanda dai sun dai san shi, waɗanda sun ka taɓa amfani da shi sun san shi.
Na'am. To masha Allah, kawo ga masu larura ta estoma matasan mu suna gani gashi shi wanga shi ma shahawa ne ake ko sha ne ake misali?
Na sha ne na ake yi.
Na sha ne. To masha Allah, na estoma ga masu buƙatar magani insha Allah na estoma.
Insha Allah.
To Malam Muhammad, sai mu shiga cikin maudu'a ta gaba dangance da abin da ya shafi mike ka tumbi misali mafi akasari yanzu ana samun matasan mu suna fama da su.
To, tumbi abin da ke kashi shi ma za mu dawo ta kan ruwan sanyi na.
Na'am.
Shan ruwa masu sanyi, shan ruwa masu sanyi shi ma yana kawo tumbi.
Na'am. Na'am. Yana kawo tumbi.
Yawan cin nama shi ma yana kawo tumbi.
Na'am.
Dan kitse na idan yayi yawa sai ka ga mutum Sai a hankali, ko yaushe ta gaba na shi kai, ko yaushe ta gaba na shi kai.
Na'am. Ta gaba na shiga. Ka ga mutum yana tahiya, yar tahiyar da bata kai bata kai sha ta shi na shaiɗa guda guda.
Yana tahiyar ma bata kai bata sha shida. Kuma tumbi duk inda ka ga mutum Allah azuma narura ta tumbi, to ko yaushe kana cikin rashin lahiya.
Na'am. Kana cikin rashin lafiya.
Ko yaushe kana cikin rashin lahiya.
Na'am.
Kai na kumburewa ciki, kai na yawan majina, kai na minana.
Na'am.
Annan duk matsala ta tumbi duk tana kawo wannan matsaloli.
To akwai shawaran da za a ba masu wannan larura misali, ko kuma mutum shi kiyaye da faɗa wannan mataki misali?
To abin da dai shawarwarin da za a ba da, mutum ka rage shan ruwa masu sanyi, ka zan shan ruwa masu zafi.
Masu sanyi. Su dai ruwa masu sanyi ga jikin ɗan adam dai babbar illa ce.
Ruwa ka zan shan ruwa ba masu sanyi ba, ba masu zafi.
Su dai tsaka-tsakiya dai.
Masu zafin ma suna da amfani ƙwarai bisa ga masu masu sanyi.
Bisa ga masu sanyi. To masha Allah.
Idan ma baka sha masu zafi ba, kana iya ka sha waɗanda ba su da sanyi, ba su da zafi.
Tsaka-tsakiya ya ne, na'am.
Eh, waɗanda ba sai an sa su ga tallaji ba.
Na'am. To ko shi maganin kun biyo da maganin misali?
Eh, an zo da shi wannan na masu abin gashi.
Na'am. Shi ne wannan ko?
Shi ne wannan insha Allah.
Shi ma na sha ne ko?
Eh, na sha na shi ma wannan insha Allah. Indai matsala ta cikayya insha Allah.
To masha Allah. Abin da ya shahi tumbi misali. Na'am, to matasan mu kuna ji ga masu larura da fama da wannan larura ta tumbi kenan, sai ku tuntuɓi Malam Muhammad insha Allah yana da wannan magani. To wannan mako dai mun yi tuya an kace amince da albasa, mun tattauna da dangance da abin da shahi ma'aurata, su ma dai a koda yaushe suna turo min sakonnin su.
Ma'aurata ai daɗa suna don su ba a barin su ga hili.
Gaskiya.
Gashi nan shi na nan wannan dunƙule.
Wannan shine nasu na ma'aurata ko?
Eh, shi na nasu. Ba za a buɗe ba, sai dai mutum ka buɗe ma kanka da kanka.
Masha Allah, shi da jama daɗa ɗan gida wanda ya ce shi dunƙule na shi ta gaba ɗaya.
A shi don saboda su kansu a dunƙule suke.
To masha Allah.
Su kansu a dunƙule suke, shi yasa aka zo da shi dunƙule.
Lalle wani abu sai sunna ke da zakata, a sai raya sunna.
Sai raya sunna.
To masha Allah, ga masu buƙata ma'aurata kuma ba a barku a baya ba, kun ji dangance da abin da ya shafi abin da ke gyara zamantakewa ta aure. Nan ma Malam Muhammad bai manta da ku ba kenan, lambobin shi yana a bisa wannan bidiyo insha Allah, sai ku tuntuɓa ku jiya domin ku samu abin da yake na wannan magani insha Allah. To Malam Muhammad, da ƙarshe wani shawari za a ba matasan mu masu fama da wannan larura dai har yanzu ta estoma misali, dan babban ciwo na gaskiya?
Abin da dai shawarin da zan ba da dai, a rage zama da yunwa.
Da yiwuwa.
Duk abinci in ma ka ci, akwai waɗanda sai ka ji mutum ya ce da safe bai iya ci abinci.
Bai iya ci abinci.
Bai iya ci abinci da safe.
Na'am.
Ko madara ta ka samu ka sha.
Ka sha dai ko da mai zahi ta misali.
Lokacin da kowace iri madara kar dai ka sha mai sanyi.
Na'am.
A sha madara, madara ma kamin lokacin da za ka iya ci abinci kenan ka rigai da madara.
A sha madara
Don ita kanta madara tana da amfani ga jiki.
lokacin ka, na'am, ka buɗe tumbi da ita misali ne.
Eh, duk abincin da zai zo adana ba matsala.
Duk wani abinci zai biyo baya babu damuwa. To mafi akasari su masu estoman wani irin abinci na kamata su kiyaye, don mafi akasari akwai abincin da in sun ci shi suna taso musu da ita kai tsaye.
Shayi, a rage shan shayi irin wagga tamu ta gida wani shan ga.
Kamar baƙin haki hakan ga.
Eh, a rage shan shayi mai zafi, ko za ka sha ka sha ta da sanyi.
Na'am. Da sanyinta, na'am.
Eh, da sanyi.
Na'am.
Kuma ka rage shan gahawa da ruwa masu sanyi duka.
Na'am. Na'am. Kamar abin da ya shafi abu mai yami ko yaji duk babu shi ciki.
Sai ka bar. Duka wannan a bar abin gashi. Waɗanda dai sun ka zamanto ka san su waɗannan abu mai yami duk wannan kamar abin da za ka fara da shi ne. Ai mai istuma idan ma ka ce mai ga abu mai yaji ko mai yami, shi kai ne ya san da matsala ta.
Bai so ne saboda ya san da ya ci shi kai tsaye shina riƙe ɗaya kai tsaye.
Shi kai ne ya san da babban matsala ta.
Na'am. To masha Allahu, Malam Ahmad, sai ka yi sallama da masu kallon da sauran don za mu rufe wannan shiri insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon da sauran mu, kun ji shawarwarin da Malam Muhammad ya ba su insha Allah. Daga ƙarshe duk dai ga masu buƙata abubuwan da suke buƙata na dangance da abin da ya shafi magani, tun daga abin da ya shafi magani na abubuwan da muka zana yanzu misali, to lambobin Malam Ahmad suna a bisa wannan bidiyo insha Allah, sai ku tuntuɓa domin ku samu ƙarin bayani.
Insha Allah.
A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma assalamu, mafuta lafiya, sai kuma a mako na gaba insha Allah.